Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan tasha tamu mai albarka. A yau ne za mu bayyana muku irin masifu ko kuma bala'in da za su iya samun Abdul Jabbar da kuma lauyansa wanda ya fito yake ikirarin gwamnati ta ji tsoron Allah. Akwai wani bidiyo dai kai tsaye da za mu nuna muku wanda yake tabbatar da hakan. Shine abin da ake buƙata, ka tsaya har ƙarshen wannan gajeren bidiyo domin ka kalli bidiyon tsaf. Ta haka ne za ka iya yin shari'a ta adalci kuma ka tabbatar da cewar ga inda aka kwana. Ka daure dai ka danna mana liking akan wannan bidiyon. Idan wannan ne farkon zuwanka wannan tasha tamu mai albarka, ka daure ka danna mana alamar liking, alamar subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawa, domin haka ne kaɗai za ka iya samun bidiyoyinmu da zarar mun ɗora. Kafin dai mu nuna muku wannan bidiyo kai tsaye da zai iya nuna masifar da za ta samu Abdul-Jabbar da kuma lauyansa. Sanin kanku ne dai Abdul-Jabbar ɗin ya yi ikirarin cewar akwai wasu hadisai wanda ya karanto su ya dinga faɗin cin mutunci ga shugaban halitta, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, wanda duk wani wanda yake masoyin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya san da cewar ko da waɗannan zagi a rubuce aka gansu, babu ladabi a ci ka maimaita su a kan shugaban halitta sallallahu alaihi wasallama. Wanda bayan Abdul-Jabbar ya yi wannan ikirari kuma ya ɗora almajiransa a kan wannan fatawa, malamai suka ji katoɓarar ta yi yawa, ta inda suka same shi, ta inda suka dinga bayyana mai cewar wannan abu fa da yake yi ba haka yake ba, kuma ba a ma san daga ina wannan abin ya zo ba. Wanda shi kuma ya yi ikirarin cewar ya gansa a cikin hadisan littattafan Muslim da sauran manyan littattafai na hadisai, kuma ya yi ikirarin cewar babu malamin da ya isa ya zauna da shi har ya ƙure shi. Idan dai kuna tare da mu, kafin mu kawo muku wannan bidiyon muna ɗan muku bayanin abin da ya faru ne a baya domin ku kalli wannan bidiyo ku yi shari'a kuma ta adalci. Bayan da ya gama kurarin cewar babu wani malami da yake da cikakken ilimin da zai iya zama da shi har ya ƙure shi, hakan ya roƙi gwamnati da kanshi shi Abdul-Jabbar ɗin akan ta haɗa musu muƙabala tare da ɗaukacin kowane malami a duniya. Hakan gwamnatin kwatayi ta aza malamai ta kirawo su domin a zauna da shi kanshi Abdul-Jabbar ɗin kamar yadda shi ne ya buƙaci hakan. Ya ce ya shiryo ya ƙullo littattafan hadisai guda 500 domin ya nuna hujjar inda ya ga waɗannan cin mutunci da yake lasaftawa a cewarsa ya gani a hadisan. Ya zo da mai buɗa mai littafi domin nuna mai wannan hujja a cikin littafi na hadisan. Yayin da malamai suka mai tambaya, ka ce kaza, ka ce kaza, sai su sa mai rikodin ɗin inda yake faɗan waɗannan cin mutunci ga shugaban halitta, wa iyazu billahi. Sai su ce mai ya buɗo daidai littafi da kuma hadisin da ya ce ya ga wannan cin mutunci. A wannan lokaci za a bashi minti 10 kawai, buɗowa zai yi ya nuna musu, su kuma su karanta, ko kuma ya maimaita ya karanta musu domin ya kare kansa. Abdul-Jabbar sai ya cinye minti 10 da aka bashi domin ya bayyana wannan hujja, yana karanto wasu abubuwan na daban waɗanda ba su aka tambaye shi ba. To ya ilahi, a wannan dai zaman tattaunawa dai aka tashi bai ba da hujja ko ɗaya ba. Haka kuma gwamnati ta tisa ƙeyarsa zuwa gidan kurkuku, wanda a yanzu haka yana can. Yanzu wani lauya nasa ya zo yana ikirarin cewar gwamnati wai bata kyauta ba akan wannan abu da aka yi. Hakan ne yasa za mu nuna muku wannan bidiyo kai tsaye, ku gyara zama, ga bidiyon nan ku kalla, ku shari'a ta adalci.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin. Jama'a, assalamu alaikum. Akwai wani video clip da yake yawo a social media, wani wanda ya fito da kayan lauya ya sa a jikinsa yake kiran kansa lauya, wanda mu a zatonmu ba lauya ba ne.
Yake ta maganganu. Daga farko ya buɗe da cewa gwamnati ki ji tsoron Allah, sannan ya ce malamai kuma ku ji tsoron Allah. To yayi ta magana, ya ce ya yi wata 6 yana tattara abubuwa akan Malam Abdul Jabbari, ƙarya aka yi masa, waɗannan abubuwa duk da aka yi sharri ne, gwamnati ce ta haɗa kai da malamai da ƙasar waje ma ta shigo, malamai suka tafi Kaduna, suka je suka zauna, aka tsatsara abubuwa don a cutar da shi, kuma ba an yi ne don Annabi ba, an yi ne don an zagi Malam Ɗahir Bauchi, an zagi Ibn Taimiyya, an zagi Shehi, an zagi Malam Abdul Wahabi. Suka san in sun faɗi wannan ba abin da zai yi tasiri, shine aka yi masa ƙarya da Annabi. To mu a namu ɓangaren muna son mu gaya masa, in lauya ne shi, mai girma gwamna, an kawo masa ƙara kamar yadda kowa ya sani. Maimakon a tafi wajen 'yan sanda kai tsaye a je a shigar da ƙara, Malam Abdul Jabbari ya ce yana neman a bashi, a yi masa adalci. Mai girma gwamna ya ce za a yi masa. Malamai da yawa sun ce kar ma a yi muƙabala. Mai girma gwamna ya ce tun da yake ya nema sai an masa adalcin nan, sai an masa. Su Sarkin Musulmi duk sun shigo sun ce ba sai an yi ba. Mutane da yawa, manyan-manyan malamai a garin nan da ko ina. Amma dai gwamnati ta tsaya, aka tsara muƙabalar nan, aka zo Malam Abdul Jabbar ya kasa kare kansa. An yi, an yi duk abin da ake nema, ka faɗi abu kaza, ina hujja? Ya buɗe littafi ya ce ga inda na gani ko ga inda malam wane ya faɗa, ya kasa. Wannan kowa da kowa ya gani. Don haka daga nan gwamnati ta miƙa 'yan sanda, gwamnati ba ta shari'a, ta miƙa 'yan sanda, aka yi cajin ɗinsa, aka kai shi kotu. Wannan shine abin da gwamnati ta yi. Me rashin adalci a cikin wannan? To amma tun da ya faɗi wannan, ya ce gwamnati haɗin kai ta yi, za mu miƙa shi ga 'yan sanda, ga jami'an tsaro, su zo ya tabbatar mana da waɗannan abubuwan da ya faɗa guda uku. Na farko dai ya ce an yi wannan abin ne ba dan Annabi ba, dan an zazzagi waɗansu ne, kuma gwamnati za ta fi tana karewa an zagi wani. Na biyu ta ce ƙasar waje ta shigo ta bayar da kuɗi. Na uku ta ce Kaduna ma aka tafi, aka je aka zauna da jami'an gwamnati da su aka zauna aka tsara wannan abin. Za mu kirawo shi, jami'an tsaro za su kirawo shi ya tabbatar da waɗannan abubuwan ko a gabatar da shi a kotu. Muna son mu gaya wa jama'a, gwamnati ta yi wannan abu da zuciya ɗaya. Mai girma gwamna ya tsaya ya kare shi, ya ba shi matsayinsa, ya ba shi kariya da yake buƙata. Don haka aka yi wannan. Kuma ai akwai wani a garin nan wanda aka ce ya yi sakin baki ga manzo, an kama shi a Sharifai, an kama shi, an kai shi kotu. Mu muka sa aka kama shi, mu muka kai shi kotu, mu muka yi prosecuting ɗinsa, aka kai shi kotu, aka yanke mara hukuncin kisa. Me yasa duk ba to an ba shi wannan kariyar ba? Me yasa waɗannan suna nan ba su fito sun yi magana sun ce abin da aka yi ba daidai ba ne? Kuma yana can a kulle har yanzu. Yanzu darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta kai wani mutum ya fito ya ci mutuncin manzo, amma wani wanda yake da auren musulunci ya ce zai zo ya baya wannan mutumin kariya? Yanzu darajar Annabi ta kai haka? Ta kai wani mutum ya zage darajar wani mutum ta kai akan manzo Allah? To muna son mu sanar da jama'a, wanda dai taɓa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, muna gwamnati ko ba mu gwamnati, sai dai jinin mu ya tsaye. Za mu tsaya mu ba da bakin abin da za mu iya yi. Gwamnati a wurinta, mai girma gwamna haƙƙinsa ne ya ba da tsaro, haƙƙinsa ne ya ba da zaman lafiya. Shi yasa aka ce ba a yadda wani ya ɗau doka a hannunsa ba. Da an ƙyale mutanen gari irin yadda mutane suke kururuwa, da su ba sa ma wannan maganar yanzu, da mutane sun ɗauki doka a hannunsu. Amma gwamnati ta yi bakin ƙoƙarinta. Mai girma gwamna a lokacin da za a je muƙabala ya gaya mana cewa a mu tabbatar cewa mun je gidansa, mun ɗauko shi da jami'an tsaro lafiya, mun kawo shi wurin lafiya, mun mai da shi lafiya. Kuma haka aka yi. Da muna son mu cutar da shi, sai mu cutar da shi. So babu wata alaƙa tsakaninmu da Malam Abdul Jabbari illa mutum ne da ya saki harshe ga manzo, kuma kotu ce za ta tabbatar ya yi laifi ko bai ba. Amma mun yi mamakin wannan mutumin da yake kiran kansa lauya. A musulunci ai cewa aka yi bale wal mudda'i fihi lahu shartani tahaqququd da'awa ma'al bayani. Wanda yake da'awa yana da sharadi guda biyu: ya tabbatar da da'awarsa, sannan ya yi bayani. Shi kuma alƙali an ce laysa lil jaizi lil qadi iza lam yabdu wajhul hukmi an yunaffiza. Baya halatta ga alƙali idan fuskar hukuncin bata bayyana gare shi ba ya zartar da hukunci. Ina ce a matsayinsa na lauya, in dai yana kare Abdul Jabbar, ai kamata iya je kotu ya bashi kariya, amma ba ya zo ya yanke hukunci, magana tana gaban alƙali, ya ma faɗi mai gaskiya da mara gaskiya ba. Wato ya ma yanke hukunci kenan, sharri ake wa Abdul Jabbari, ƙarya ake masa, a sake shi, a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza. To muna son mu tabbatarwa da jama'a, jinin haƙƙin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a wannan jiha ba zai tafi a banza ba.
Sai mun yi bakin ƙoƙarinmu wajen kare martabar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da mu da gwamnatinmu. Muna gwamnati ko ba ma gwamnati.